Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Matar Malam na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Na yi kuka kamar zan shiɗe tun daga ranar Imami ya ɗauke min wuta. Bana gane mishi, ko na yi abinci baya zuwa ci. Ko da na kai mishi falon shi, tsawa yake buga min ya ce na fitan masa da shi. Sosai ya fita harkata. A ɓangaren ta kuwa kamar ta zuba ruwa a ƙasa saboda farin ciki da murna. Kamar yadda take so ita ma haka yake mata. Ainan hauka ta yi tsamari. Haka kawai za ta shigo min ɗaure da tawul kanta a jiki. Da ke ita ma tana da gashi, amma ni na fita yawan shi da cika da tsayi. A cikin kwana 5 ɗin nan zuwa 7 na ji baƙin ciki kamar zan yi hauka. Gashi ko ɗan lekowar da yake ya daina. Idan na zauna sai na rasa yadda zan yi da shi. To ta yaya zan iya ɗaukar larurar shi? Ni ma ina son ne mashi abin da zai daina jin haushi, amma ta yaya? Daurewa ne na kira Anty Hajara muka gaisa, sannan na shiru. Can ta ce min, "Auta, lafiya ko? Faɗa min me ke faruwa." Kuka na fashe da shi sosai, na rasa ta inda zan faɗa mata, sai na kashe wayar. Hankalinta a tashe ta kira ni ta ce, "Kun yi faɗa ne da shi?" A'a, na ce mata. Shiru ta yi, da ke tana da matuƙar haƙuri, ba kamar Anti Zubi ba ce sarkin faɗa. Cikin hikima ta ta tambaya ta, a hankali na warware mata. Salati ta saka kamar za ta fito ta cikin wayar, faɗa take mu inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai da ta min ta sannan ta ce, "Idan kin ga dama ki je ki ce masa kin shirya, idan baki ga dama ki zauna wata ta ƙwace miki shi. Wawuya kawai wata bata san inda yake mata ciwo ba. Kuma wallahi idan ya sako ki to kar ki fara neman kowa dan zan faɗa musu. Kin san halin Zubaida, wallahi abu mai sauƙi ne ta zo har yau bata ci ubanki. Tun wuri ki buɗe idanuwanki ki nemi mijinki. Kin san abin da ke faruwa kuwa da macen da take bijirewa mijinta? Tab, kin kaɗe har buzinki." Kashe wayar ta yi bayan ta danno min tsaki. Zama ne ina tunanin maganar ta, jikina duk ya mutu. Gashi ta ce za ta faɗa a iyayenmu, cikina ne ya ɗoruwa har ina jin yana rugugi. Satin su ɗaya da dawowa na daina ganin su, sai da na shiga cikin gida Umma ke faɗa min ai yayi tafiya ya kai Hauwa Maiduguri, sannan zai wuce Katsina gaisuwar Ramla. Na ji ba daɗi hakan da ya min, sai na fuska na cewa Umma ai ya so mu je, ni ce na ce a asabi da kar sai ina ji sai mun faɗa. Kwanan shi 3 sai gashi ya dawo, dama kamar na san yana hanya. Na gyara mishi ɗakunan shi har da falon shi. Ƙananun kayan shi duk na wanke ko ina, na bi shi da turaren wuta. Falon shi na je na kwanta, bacci ya gaba da ni akan tirisita. Tuni na tuwon semo, miyar kuɓewa, sai farfesun kayan ciki. Tunda ya shigo ya ganni ina bacci ya kalle ni sau ɗaya. A ran shi ya ce, ga mace har mace kana taɓa ta ta cika mutane kunne da kuka da tsoron ƙarya. Wucewa ya yana lissafin kwanakin da ba mu haɗu da shi ba. Wanka ya sauya kayan shi cikin ƙananan kayan da na saya masa lokacin muna London ya fito. Zama ya gabana tare da babbar kujera. Ina farka na miƙe zumbur ina kallon shi. Siket da vest ya a jikina, sai gashi na da ne fakin ɗin shi. Miƙewa ne na ce, ka yi haƙuri, ka dawo lafiya? Muryata na rawa nake tambaye shi, a madadin ya bani amsa sai ya buga min harara, sannan ya ce, da izinin wa kika shigo min wajena? Wato kin zo ki ɗaga min hankali ne ko? Dan kin ji matata bata nan ko inda ake rufa min asiri. Shine zaki ce ke bari ki zo ki tona min ko? Washe in tambaye ki, ni sa ki da zaki shigo min wajena? Sannan ki je ki duba sto, an bani sako na kawo miki. Ki je ki ɗauka kafin ne miki rashin kirki, fitan min daga ɗaki. A guje na fita ina kuka, na rasa yanda zan yi da shi, amma hakan zan ci gaba da kaskantar da kaina. Ai kuwa tun da ya lura da yanda nake shige masa sai ya tsiro min da wulakanci kala-kala. Nan mishi nake ɗakin shi, amma haka zai kulle ƙofar shi ya koro ni. Ne ta buga ina ba shi haƙuri, amma ko kallo ban ishe shi ba. Zan zauna ne ta kuka ko a jikin shi, asali ma fita yake ya sauya ɗaki ko ya koma wajen Hauwa duk da bata nan. Ranar yana wanka na shiga ɗakin shi na zauna, yana fitowa na miƙe zan taimaka mishi. Ya ɗaga min hannu. Zubewa ne akan kafafuwana na fashe da kuka, cikin kuka na ce masa, ni kan na gaji da abin da kake min. In dan haƙinka ne wallahi na shirya maka, dan Allah ka daina fushi da ni. Shiru yayi kafin ya ci gaba da goge jikin, can ya ce, "Oke, je ki, zan yi tunani a kanki." Miƙewa ne na bar mishi ɗakin.
So haɗe da tausayi na suka cika mishi zuciya, amma ya san idan ba haka yi ba, ya san ba zai samu haɗin kai na cikin ruwan sanyi ba. Abin da ya sa ya min gori da 'yar uwata kenan, dan ni ma na yi zuciya na zama kamar kowace mace. Shiru shiru har muka kwashe kwana 4 bai neme ni ba, ni kuma ina tsoron zuwa kar ya jizga ni. Haka ne ta zuba idanuwa ina jiran shi. Hauwa tun da ta isa Maiduguri ta samu Hajjata ba lafiya sanadin hatsarin da aka ce sun yi ranar da suka je. Ba ƙaramin faɗa ce mata ba, daga nan suka kulle ɗaki suna sakawa da warwarewa yanda za su raba tsakanina da Imamu. Daga nan suka bazama neman malamai. Jan ajin da Imamu yake min abin ya faskara. Dan da zarar ya ganna a waje duk fara da yake yi zai daina, daga ƙarshe ma ya tashi ya bar wajen. Kaya ta kai da na haƙura da shiga cikin gida, ga wata tsurfa da ya tsiro min na waya da Hauwa a falo na. Yana yi yana kallon fuskata. Idan na ga haka sai na ba su wuri na shiga ɗaki ne ta kuka. Na gaji da wulakancin da yake mun, na rasa yadda zan yi da shi, asali ma tsoron shi nake. Yau ma aka yi ta wayar shi cikin nishaɗi, ina zaune na ki tashi. Yana gamawa ne roro da idanuwa na nace, har yanzu baka gama nazarin ba ne? Na me fa? Ya tambaye ni, idanuwan shi na kan wayar shi alamun sako Hauwa ta turo mishi. Tsira mishi ido ne ina mamakin yadda ya manta da abin da ya ce. Cikin jin haushi da tsiwa na ƙwace wayar ina girgiza kokuna. Na daga hannuwa na alamun zan maka wayar da ƙasa. Kallo na yayi sosai, sai lokacin ya lura da crazy ɗin jeans ɗin da ke jikina. Kau da kai ya fakaice ya kalli rigar jikina. Miƙewa ya zo har gabana ya saka hannuwan shi da ya riko ya saka hannun shi da ya riko guguna. Ido na cikin nashi ya hura min iskar bakin, sannan ya ɗaga min gira ɗaya. Ya sa hannun shi ya amshi wayar, sannan ya ce, kin shirya kika ce fa, kar kuma ki sa raina fa ya ɓaci. Gyaɗa mishi kai ne cike da tsoro. Sama yadda ni ya sake cewa, are you ready? Gyaɗa mishi kai ne kamar kadangariya. Yau kan na san mai kwata ta sai Allah. Wai ga akuya a hannun kura. Ɗaki na ya da ni ya dire ni ya umarce ni da ni alwala, a hankali nake tafiya kamar wacce kwai ya fashewa a ciki. Ina shiga sai da na ɓata lokaci sannan na fito. Shi ma shiga yayi ya fito. Sallah ya ja mu inda ya gabatar da dukkan abin da manzon Allah ya koyar. Sannan ya fita ya bar ni. Banɗaki na koma ne wanka, na zo na shirya cikin riga da wando na bacci na kwanta. Ko minti ɗaya ban yi ba sai ga sanye da fararen kaya. Rufe idanuwa na ne tare da sauke ajiyar zuciya. Dan murɗawa ciki na yayi sakamakon tsoron da ya babaye ni. Mikewa ne zumbur na ce masa dan Allah ina zuwa. Banɗaki na shiga, ko da na je fitsari na yi saboda ciki na da nake ji yana murɗawa. Haka na gama kewaye-kewaye na na da na kwanta can gefen shi. Ware idanuwan shi ya cike da mamaki. Cikin fada ya ce, dama kin amince ne don ki wulaƙanta ni? Miƙewa ya zai sauka ne maza na ƙarasa wurin shi. Na riƙe shi kamar zan yi kuka na ce ka yi haƙuri. Share ni muka kwanta. Wasa-wasa sai da na zaga ban ɗaki ya fi sau 5. Shi kansa Imamu bayan wani lokaci gefe ya koma, sai gashi ya fashe da kuka. Shi kansa bai san kukan me yake yi ba, amma baya raba ɗayan biyu. Mahaukaciyar ƙauna ta ce ta mishi yawa. Dan ji yake wata irin ƙauna ta mishi diran mikiya wadda ta ninku ninkin ba ninkin da yake min. Duk wani lungu na jikinsa da saƙo haka yake jin ƙaunar tana ratsawa ko ina a cikin sassan jikinsa. Sai a lokacin tausayi na ya da kan shi saboda halin nawa na taurin kai da rashin kunya na gwada mishi. Shi kuma ya nuna mana halin nashi na rashin tausayi. Sai da ya girgiza ni yana faɗin Nur har ya canja min suna amma ko zo ban yi ba. Hankalin shi ba ƙaramin tashi ya bai dafe goshinsa cike da tashin hankali. Duk ya ruɗe. Fita yayi ya je firij ya ɗauko ruwan sanyi ya shafa min a fuskata. Ai ko na tashi da kuka. Cikin muryar kuka yake cewa ki yi haƙuri haka ya isa Nur, kanki ya miki ciwo. Ni dai ka kai ni wurin Umma, bana son auren, na fasa. Lokaci guda na burkita masa lissafi da rigima, ya rasa yanda zai ni, yanda na burkice mishi. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ni na yadda zan je ne wanka. Shi ya taimaka mini wajen wankan. Dama ya lafiyar kura ya aka cika da ni balle kuma an taɓo ni. Haka dai ya ta lallaɓa ni har na wankan na fito. Kafin na fito ya gyara ko ina tas. Ina kwanciya kuwa bacci ne ya gaba da ni, ashe ɗaki ya je ya haɗo min ti da kuma magani. Shigowa ya tashe ni ya samu har na fara bacci. Ai kuwa ya ɗago ni Ya ce tashi ki sha. Ce mishi ne ba zan sha ba. Kallo na ya sake yi ya ce ba za ki sha maganin ba. Karɓar shayin ne na sha maganin ko na ce ba zan sha ba. Sai da na ga ya yi min jan ido tukunna na karɓi maganin a hankali na sha. Haka muka kwana babu wanda ya rintsa saboda zazzaɓi da uban rakin da nake. Sai da muka makara sallah. Buga mana ƙofar da aka yi ne sannan muka tashi a ɗaki na muka yi sallah, shi ma bashin bacci ne a idon shiga ciwon kai. Komawa muka yi muka kwanta, ni kan amai ne ta yi kwararowa saboda mugun zazzaɓin da ya rufe ni. Haka yayi ta jelan taimaka min abun gwanin ban tausayi da dariya. Ko sallah ma a zaune na yi ta. Dama abin nema ne ya samu wai matar direba ta haifi mota. Ko da na ga yanda yake ya so ya kai na duba na, amma fir na yadda. Ga ciwo ga zazzaɓi. Ashe ma kuka rahama ne, dan yanzu kwata-kwata bana kuka sai da ido nake bin shi. Har zai kwanta sai ya fita ya leƙa tsakar gidan ganin babu kowa. Aiko ya ɗauke ni sai ɓangaren Umma. Har ɗakinta, jin sallamar shi ta shafa da ta ganin yadda ya kwantar da ni jagwab ta juya ta kalle ni. Neman ƙarin bayani take amma fi ki kallonta sai ma fita da yayi daga ɗakin. Har ya kai bakin ƙofa sai ya juya mata barbanci. Na ji ya kira Nur amma ban san me ya ce ba. Shiru ta yi bayan ya fita ta miƙe zuwa gurina, kallo na take, ni kuma kunya ta hana ni buɗe idanuwa sai numfashi nake fitarwa sama-sama. Dafa goshi na ta yi ta ji zafi. Lalubar wayarta ta kira Husaina suka gaisa sannan ta ce mata ta zo mata da ƙawarta nan. Ta zo mata da ƙawarta Sharifa, da ke ƙawar Nas ce. Karfe 7 sai ga Husaina da Sharifa a cikin ɗakin. Lokacin zazzaɓin ya sake taso min sai miƙa nake da salati. Tana isowa kaina ta dafa sannan ta shiga tambayar me ke damuna. Tsaki Umma ta yi kafin ta hau faɗa. Ina zan sani, ɗazun ya kawo min ita sai miƙa take tare da rawar sanyi. Ni dai ya rufa min asiri kar ya kashe musu ya. Tana gama faɗa ta fita daga ɗakin. Husaina ce ta hauro gadon ta da zuba min ido. Kallon fuskata ta yi ganin yadda fuskata har kumbura ta yi. Murmushi ta ta juyawa Sharifa barbaci inda take ce mata, ina ga fa buroda ya angwance ne jiya. Buɗe idanuwa na ne cike da jin haushi na ce zagi na kike ko? Ɗazun shi ma ya zage ni, ke ma zagi na kike yi. Dariya Sharifa ta sannan ta faɗa min abin da Husaina ta ce. Tun bata kai ƙarshe ba na fashe musu da kuka. Na ce shikenan na shiga uku na lalace. Yanzu haka kowa ke min kallon 'yar iska, shikenan ya gama da ni. Kuka nake wiwi dama ga zazzaɓi take komai ya sake jagulle min. Da ƙyar suka rarrashe ni dan sun so su yi min bayani amma na ki fahimta. Fita Husaina ta yi dan na ki yarda Sharifa ta duba ni. Saboda Husaina tana fita ta tasa ni a gaba sai da ta duba ni. Cikin bacin rai ta ce taurin kai kika yi masa ko? Ai gashi nan ya miki ɗanyen aiki. Ke ba da haihuwa ba amma sai kin sha ɗinki. Kuka nake mara sauti, biro da takarda ta ɗauko ta rubuta abin da za ta buƙata. Sannan ta fita zuwa falo ta miƙa wa Usaina wacce Umma ke kwabarta da kar ta faɗa wa kowa ba da lafiya. Karɓa ta fita yana ƙofar gida ta miƙa mishi. Can sai gashi da kayan ya ba wa Musin ya kawo. Tana kawowa ta zuƙi allura ta yi min wacce ta sa ni zubar da kwalla sannan ta sa min drip. Yana sauka a hankali zama ta tana min magana cikin hikima ta ce ni ban ga abin kuka ba a wannan ciwon naki. Cikin magagin bacci saboda allurar baccin da ta yi min. Na ce haba da ciwo mana, ba shi yake min gori ba, yanzu ai gashi nan. Ban karasa ba tuni bacci ya bingire ni. Zama ta cikin nutsuwa ta yi min ɗinkin sannan ta sake min allura. Magunguna ta rubuta ta mika wa Husaina tare da cewa Allah ya bani lafiya. 5,000 Umma ta bata ta yi karfa. Ko da suka fito kanta sunkuye ta je inda yake. Ya malam ina kwana ya mai jikin? Lafiya lau jiki alhamdulillah ya ce mata cike da jin kunyarta. Dama zan ce mara lafiyar nan tana buƙatar hutu wata guda ko sama da haka. Dan Allah abu da ita a sannu, wallahi yarinya ce idan ka ce zaka takura mata to za a samu yi matsala. Saboda idan ta gama tsorata da kai zai zama ko son ganin ka ba ta yi. Kaga kuma kiyayya za ta shigo, ka bi da ita yanda ya kamata. Ka yi haƙuri aiki na ne haka. Tana gama faɗin haka ta yi gaba don ta lura da kunyar ta yake ji. Motar shi ya shiga ya bar gurin gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.